Wani babba daga cikin shehunan mu a Murtaniya, Balarabe ne sharifi, da azumi suna ɗiban iyalansu su tafi Kaulaha Madina don jin tafsirin shehu. To sai wani Balarabe ɗan uwan shi ya ga an zo da mota ana zuba kaya za a tafi, sai ya zo yana tambayansa, Sharif, ina zuwa haka? Ya ce za mu je Senegal. Senegal da azumi? Ya ce ƙwarai. Me za ku je? Ya ce jin tafsirin Alkur'ani. Sai ce tafsiri kuma? Ya ce ƙwarai. Sai ce a wurin wa? Ya fa sani, amma saboda kiyayye shi, ka san Balarabe yana ganin mutum baki. Sai ce wurin wa? Sai ce wurin shi Ibrahim. Sai ce shi Balarabe ne? Sai ce ba Balarabe ba, baka fata ne. Sai ce yanzu saboda Allah kana Balarabin mutum sharifi jikan wanda ya zo da Alkur'ani, ka tafi wurin wani baki ya fassara maka yarenka? Sai ce albishirinka. Ya ce goro. Sai ya ce ba tafsirin kawai muke zuwa ji ba. Ya ce tafsiri kam na iya, ko a ƙasanmu an san na iya. Sai ya ce wallahi ni ma na san ka iya. Ya ce kuma ka san kowaye babana? Ya ce duk garin nan ba irin shi. Ya ce amma kake gani nake tashi da iyali mu tafi? Ya ce wato ba tafsirin ake ba, ka san in ka ɗauko littafi idan aka yi rubutu aka rubuta sadara, ana sakin layi a ba da gap sannan a rubuta sadara. To tsakanin sadara da sadara ba akwai fili ba? Sai ce wannan filin da ba rubutu ne yake karantar da mu. In ka iya karanta wurin sai mu zauna. Sai ce a sharu wurin da ba rubutu? Ya ce ƙwarai. Ya ce a to abin da ba komai a wurin kuma? Ya ce ai ka gani mu ma dalilin zuwa kenan, mu ma mamaki muke. A karanta fili wurin da ba rubutu, malamai sun saba karanta karatu, shi wurin da ba karatun yake karanta karatu. Ya ce ni ma za ni. Ya ce shirya bismillah. Aka taho aka zo Madina. Ai da ya shigo Madina sai ga ashe ba larabawan garin su ba ne kawai, ya dinga ganin larabawa min kulli fajjin amik. In ya kalli nan ya kalli ya shiga, amma dai Allah wani ran naka ya lalace, Allah wani ran naka ya lalace. Wannan yan uwa laraba suke zuwa a nan wurin da Allah. Shi kenan yana zaune yana kallo, sai da lokaci yayi an cika, sai ga Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam الشيخ بجميع مراتبه والباب المفتوح لكل من يريد الورود إلى حضرة الكرسي عديم النزير، عديم النزير والمثال في الحال والمعال، من تسنم قنن المجد في الصفاء والكمال بالوراثة المحمدية والتربية الأحمدية الختمية. Kawai sai gashi ya fito da farin rawani, da farar riga, farin takalmi, yana murmushi da fararen haƙora, ana ta zikiri. Wannan bakon yana ta kallo, ya ga duk laraba an miƙe. Wannan mutane ne suka mai da wannan mutumin ne? Shi kenan yana can ba. Ka san in ka rena mutum ko magana ke ma baka ji. Shi yasa in kai imani da mutum ko kakka damu da masu ƙananan maganganu a gefe, kakka damu da su. In dai kai Allah haska maka wani abu akan mutum, saurare shi kawai, ka rabu da masu ƙananan maganganu. Ba mamaki ba su da rabo a hannun shi. Shikenan shehu ya zauna aka fara tafsiri. Ya ga saboda tsabar tafsiri ma ba maja baki, shi yake ja ya fasa. Karatu ake, karatu ake, a'a yana can baya. Ka san shi Ibrahim in yana magana ba da kunna ake ji, da zuciya ake ji. Ko ka toshe kunnen ka sai ka ji. Idan shehu yana magana ba, sai yana jin zuciya tana amsawa, zuciya tana amsawa, sai na fara matsowa, ana yana na'am, na'am, na'am.
To ka san su waɗancan sun da sun san Shehu sun saba su, kowa ya nutsu kamar ya mutu. Dan in Shehu yana tafsiri ko kabbara ba yi. Mafi yawa an kaji ana kabbara to ana taɓa wani ne ko ana sukan aƙidar wani. Amma in ana faɗin gundarin Allah to mutuwa ake, fala'i ake, shiru za ka ji wurin, la tasma'u illa hamsa. Shikenan Shehu yana magana, yana matsuwa, yana buɗe mutane, yana bai san yana buɗe mutane, sai da ya buɗe kowa ya zo har inda Shehu ke tafsiri ya zauna a gaban shi. Ya ɗaga kai yana kallon bakin Shehu, yana so ya ga ta ina karatun ke fitowa ne. Shi kuma wancan da ya zo da shi yana kallo, zuba karatu ake zuba, sai da Shehu ya ƙara karatu aka tashi, bai iya tashi a wurin, yana zaune. Sai da wanda ya zo da shi ya zo ya ce, kai an tashi, tashi mu je. Shi bai ba sa an tashi ba. Sai ya ce, Sharif, da Allah in tambaye ka ba. Ya ce ina jin ka. Sai ya ce mutumin nan kana ga ba shi ya zo da Ƙur'anin nan ba ya rikida? Sai ce a a a a a mu ba mu ce haka ba, ba mu ce haka ba. Fa Ahmadu fardun jawharu lam yuqasam. Shi wannan mutumin da bakin sai ce Annabi Ahmadu ƙwaya ɗaya ne, gwal ne ba a raba shi, bai da kishiya, shi kadai ne. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Sai ce Sharif, bari in gaya ma wani abu. Wallahi in dai ba shi ya zo da Qur'anin nan ba ko yana ganin wanda ya zo da Qur'anin nan, shi yake gaya mai wannan maganganun da yake gaya muku. Ya ce mu ma a nan muke, ya ce mu ma mun yadda yana ganin shi. Sai ce ai Sharu, ka san abin da za a yi, in ka tashi koma ka gaida iyali na, wallahi na ga wurin zama. Kin komawa yi. Ka san ba wanda ya san.